Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Manufa, wallafar Minat Yandoma. Da mamaki tare da tsoro da yayi wa zuciyarta darar mikiya ta farta, "Mahir, me na kashe haske?" Shiru bai tanka mata ba, kuma ba a kunna hasken ba. Dafa bango ta riƙa yi tana neman hanyar fita. Ba zato ba tsammani ta ji hannunta ya sauka saman wani abu mai laushi. Ji ta yi an riƙe hannunta sosai tare da tuntsarewa da dariya. Marin da ta ji an sauke mata a kunci ne ya saka ta fusge hannun nata tare da dafe wurin, hawaye na bin fuskarta. "A tunaninki haɗa miji da ni zai zo miki da sauƙi ne? Minat, kin yi kuskuren faɗowa gidan nan. Dan shi ne zai zama ajalinki, domin kuwa bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne." Haɗiye kukanta ta yi, wata irin jarumta ta darar mata. "Ki daina ɓoye kanki mana, ki riƙa fitowa fili muna bugawa da ke, domin ɓoye-ɓoye ba na masu jarumta ba ne. Miji kuma kina yaudarar kanki ne, domin babu aure tsakanin mutum da aljan." Tuntsirewa da dariya Mina ta ji an yi tare da faɗin, "Kina wasa da wuta, domin ni tamkar gobara daga kogi haka nake, in na taso babu mai iya kashe ni. Abinda baki sani ba shine tuni aka bani auren Mahir kyauta. Zaki yi mamakin jin wanda ya bani aurensa, domin abu ne da zai girgiza duniyarki. Mahaifiyar Mahir ita ta bani auren ɗanta tun yana ƙaramin yaro. Ban manta da hukuncin da zan yanke miki a yanzu ba, ko dan nan gaba ki san ba a gardama da ni." Duk da irin girgiza da Mina ta yi jin mahaifiyar Mahir ce ta bayar da aurensa, hakan bai hana ta karanto duk wata addu'ar ta zo bakinta ba. Tsit, komai ya lafa, hatta hasken ɗakin ya dawo sakamakon buɗewar ƙofar. Tamkar kazar da aka jefa da wuƙar yanka ta, haka ta fito daga cikin ɗakin ta nufar falo. Samun kanta ta yi, zuciyarta na bugun uku uku. Zaune ta same shi yana kallo. Shigowarta ya tada kai tare da jefa mata kallon tuhuma. "Daga ina kike?" "Na fitan ɗan zagaya ne." Hararar da ya daka mata ce ta saka ta sauran kawar da kanta, domin sak fuskar aljanna ta hango a fuskarsa. Abin da Mina ta lura da shi shine san Mahir bai damu da yin sallah ba. Samunsa ta yi bayan sun gama cin abinci ta ce, "Magana nake so mi, amma dan Allah ka fahimce ni, domin ba da wata manufa zan yi maganar nan ba, face taimakonka ko dan ranar lahira mu tsira tare. Mahir, sallah ba a bar wasa ba ce. Da hankalinka kai mai yi min faɗa ce idan kaga ina wasa da sallah, amma a ce kai ne mai yin wasa da ita. Mahir, dan Allah ka gyara, ka riƙa yin sallah ba dan halina ba." Wata uwar ashar ta ji an yi da muryar da tana da tabbacin ba muryar Mahir ɗin bace. A razane ta ɗago fuskarta. "Ni sa'in ki ne? Yaushe har kika samu bakin raina ne? Ki zaunar da ni tamkar yaro kina faɗa min dukkan abin da ya zo bakin ki ko? Yau zaki gane Mahir ba kowace irin magana ake gaya masa ya ɗauka ba." Ya ƙarasa magana tare da cire belt ɗin da ke ƙugunsa. A rikice Mina ta miƙe tana neman hanyar guduwa don ta fahimci ba Mahir ɗinta ba ne. Kafin ta samu damar guduwa, saukar belt ɗin ta riƙa ji ta ko'ina. Ihu take yi tana neman taimako. Amma ina, sai da ya ga ta daina numfashi sannan ya ƙyale ta. Belt ɗin da ke hannunsa ya saki tare da sulalewa ƙasa somamme. Ita ko Latifa mutuwar tsaye ta yi, ƙirjinta na dukan uku uku. Ƙoƙarin guduwa take yi amma ƙafafunta sun kasa motsawa daga inda take. "Sani Latifa," ita ce kalmar da ta fito daga bakin Latif. Bin inda take ta yi da kallo cike da mamaki, domin bata manta ba tana bayan gida tana wanka, amma menene ya kawo ta nan gurin? Ganin ta miƙe zaune ya ɗauko ruwan addu'a ya bata. Sai dai kafin hannunta ya karɓi ruwan, tamkar an buge shi haka ruwan ya ɓare a saman kafet. Komawa ta yi ta kwanta, shi kuma Latif ruwan yake kallo cike da mamakin wannan al'amari. "Latif, me ya same ni na ganna a nan kwance?" "Baki da lafiya Latifa, ki daina yin magana, addu'a ya kamata ki kin ji?" Shiru ta yi sakamakon jin kanta da ta yi yana mata azababban ciwo. Da yake Latif na da ilimin addini daidai gwargwado, kama kan yayye mata addu'a, babu jimawa barci ya ɗauke ta. Tausayi fala zuciyarsa ya kafe ta da idanu. Matarsa mai son gayu da nutsuwa, amma yanzu waɗannan duk sun kawo. Kullum cikin firgice take, duk ta rame ta bushe, ga wani irin duhu da ta yi. Anya kuwa haka zai zuba mata idanu? Kamata yayi ya ɗauke ta su je wurin mai magani na addini, don gaskiya jikinsa na bashi akwai wata kullalliya da ke bibiyar matar tasa. Miƙewa yayi ya faɗa kicin ya haɗo musu abin da za su ci, don ya san idan ta farka hutu take Buƙata, bai kamata ta shiga kicin ba. Bai jima da gamawa ba ya ganta a tsaye tana kallon sa. Ta ce, shine baka tayar da ni na dafa mana ba, sai kai ne zaka dafa da kanka? Bai kamata a ce daga tashin ki kin faɗo kicin ba. Kamata yayi tunda baki da lafiya ki huta, in ya so gobe sai ki mana da kanki ko? Murmushi Latifa ta yi, tabbas ta yi dacen miji. Latif ya zama rayuwarta, in babu shi bata sanya za ta yi ba. Ni ma kin zama rayuwata, idan babu ke sai mutuwa. Rufe fuskar ta ta yi ta ruga da gudu dan bata yi tunanin a fili take yin maganar ba. Bayan gari ya waye, yau Latif ya yi niyyar fita da ita waje su je wurin shaƙatawa ko dan ya rage mata damuwar da ke ɗawainiya da ita. Ba ƙaramar murna ta yi ba don ta san rabanta da zuwa irin wannan wurin tun kafin aurensu. Bayan rana ta yi sanyi suka nufi wani haɗaɗɗen park wanda ya amsa sunansa. Bakin Latif ya ƙi rufuwa sai faman fara'a take tana murna ganin yadda wurin ke ba da kala-kala. Komai na wurin mai kyau ne, ga babu cunkoson mutane, wasu da yaransu suka zo, wasu kuma da samarinsu. Sun jima suna wasa kafin ya ce bari ya shiga daga ciki ya siyo musu ice cream. A nan in take zaune kafin ya dawo, ta ji wata siririyar muryar yarinya ta daki kunnen Latifa da faɗin "Umma". Da mamaki ta kalli ƙaramar yarinyar da ba za ta haura shekaru 2 ba. Sanye take da jan riga iya gwiwa, gashin kanta an ɗaure shi da wani jan ribon. Muryar yarinyar ta tsinkayo tana faɗin, "Umma na, me kike yi a nan wurin?" Murmushi Latifa ta yi, dan kallo ɗaya ta yi wa yarinyar ta ji ta burge ta. "Baby, ke da wa kuka zo nan? Ina mahaifanki suke?" Dariya yarinyar ta ce, "Ai ke ce mama na." Dariya Latifa ta yi tare da farta, "To ina babanki? Gashi can yana tahowa." Kallon wurin Latifa ta yi, sai ta hango Latif yana nufo inda suke, yana faɗin, "Ta dame ki da surutu ko?" Latif ya faɗa yana kallonta. Ta ce, "A'a Latif, bebin ta burge ni, mu ma Allah ya ba mu irinta. Ai ya jima da ba mu, domin kuwa ita ɗin jinin ki ce." Mamaki fala zuciyarta take kallonsa, zumbur ta miƙe tare da fiddo ido sakamakon hango Latif da ta yi ya nufo inda take, hannunsa riƙe da ice cream. Sake kallon Latif ɗin da ke gabanta ta yi tare da kallon ɗaya Latif ɗin da yake tunkaro ta. Ita ko Mina a hankali ta fara buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Azababban zafin da jikinta ke yi mata ne ya saka ta kallon irin yadda jikinta ya farfashe. Wani sabon kuka ne ya kubuce mata. Kamar an ce ta kalli gefenta, sai ganin Mahir ta yi kwance da alamu baya cikin hayyacinsa. Ji ta yi ta manta da dukkan azaba da raɗin da jikinta ke yi mata. Ta miƙe tare nufarsa tana jijjiga shi da ambaton sunansa. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke tare da kafe ta da ido yana ƙoƙarin tuna abin da ya faru a baya, amma ya kasa. Miƙewa ya yi zaune ya kafe ta da idanu, nan ya hango irin yadda jikinta ya ɓaci. Duk inda idonsa ya sauka sawun bulala ne. "Minat, me ya same ki haka?" Bata yi mamaki ba domin ta san baya cikin hayyacinsa, ko kuma ta ce ba shine yayi mata haka ba. "Susa ce ta fito min, shine duk inda na sosa sai ya fashe, amma baki sanar da ni ba na baki magani, mantawa na yi." Ta karasa maganar tare da fadawa cikin ɗaki. Kofar ta maida ta rufe tare da zama akan gado. Ta saki wani irin kuka mai tsuma zuciya. Anya kuwa zan iya ci gaba da zama da Mahir? Idan ya illata ni wata rana yaya zan yi? Zaki iya mana. Haba Minat, ko kin manta wane ne Mahir a wurinki? Kin manta irin soyayyar da kika nuna masa? Taimako ne kike yi. Allah ne kaɗai ya san tanadin da ya yi miki, don haka kada ki sare. Zuciyarta ta gargaɗe ta. Ƙarar wayarta da ta ji ne ta saka ta duba. Sikirin ɗin wayar ta duba. Siyama shine sunan da ya fito a kan wayar. Da sallama ta ɗaga wayar. "Ubangiji ya kawo ki lafiya," shine abin da Minat ɗin ta faɗa tare da fita da sauri ta nufi kicin don ta ɗora musu abin da za su ci. Duk wata hanya da Siyama za ta gane abin da ke faruwa tsakaninta da Mahir sai ta toshe ta. Mahir ya yi murna sosai da zuwan Siyama. Tare da shi suka ci abinci, bayan sun gama ne ya shige ɗakinsa. Kaf idon Siyama ya sauka a wuyan Mina. Ga sawun bulala nan a wurin ya fashe. "Matar yaya," ta ce. "Na'am Siyama." "Matar yaya, sawun bulala nake gani a wuyan kifa. Amma ki yi haƙuri, wallahi ban faɗi haka ba sai dai in ji damuwarki. Kamar baki da walwala a cikin gidan nan. Idan kina da damuwa matar yaya, ki sanar da ni. Yanzu haka su Umma ba zaune suke ba. Ana ta nema wa Mahir magani ne." Murmushi Mina ta yi ta ce, "Haba Siyama, auren mu ko mako 2 ba a ƙulla ba, ta yaya zan ce miki na fara fuskantar matsala? Wannan raunin da kika gani susa ce ta fito min, yanzu haka ina kan shan magani ne. Kada ki damu kin ji? Muna zaune lafiya, babu abin da ke damuna." Ba dan Siyama ta yarda da maganganun matar yayan nata ba, sai dan ba ta so ta fara jayayya da ita. Siyama bata bar gidan nan ba sai gab da magariba. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon yadda ta saka doguwar riga ta rufe jikinta rub, amma sai da Siyama ta ga ciwon da ke jikin nata. Alƙawari ne ta ɗauka babu mai jin damuwarta, ba za ta bari sirrinsu ya fita ba, za ta jure dukkan wata barazana da za ta fuskanta a cikin gidansa. Yau ma kamar kullum dare na yi Mahir ya shige ɗakinsa, don tunda aka Kawo ta gidan bai taɓa kwana a ɗakin ta ba. Tun abin na damunta har ya kai bata jin komai. Bayan ta gama addu'o'in kwanciya barci, ji ta yi kamar numfashin mutum kusa da ita. Da sauri ta juya, sai dai wayan bata ga komai ba. Kada kanta ta yi dan barcin har ya fara fasgarta. Miƙewa ta yi zaune da ambaton sunan Allah sakamakon ƙaton jinjirin da ta gani kwance a gefenta. Babu alamun tsoro bare har ta razana, ta ɗauki yaron tare da jefar da shi a ƙasa. Gani ta yi jinjirin ya buɗe baki tare da ƙyalƙyalewa da dariya, bakinsa na fidda wani irin ruwa, ga idanuwansa sun rikide sun koma jajar, jini na malala. Tamkar tsuntsu haka ta ga jaririn ya fara tafiya a saman iska yayo kanta. Shiko Yazid driving yake yi amma hankalinsa san baya jikinsa, ya rasa me ke masa daɗi. Babban abin da ke tayar masa da hankali shine bai san wace irin musiba za su tara a cikin gidan nasu ba. Kutsa kai yayi ya shige gidan. Sun ɗauki minti 5 ba tare da ɗayansu ya motsa ba, bare kuma a yi tunanin wani zai fito. Zinatu, mun ƙara sofa, ki fito mu shiga gidan mana. Haba Yazid, kai ne fa namiji, kamata yayi ka fara fita, in ya so ni sai in biyo bayan ka. Murmushi yayi ya fita a motar, gudun kada Zinatu ta fuskanci irin tsoron da ke ɗawainiya da shi, don tabbas zuciyarsa har bugawa take yi da ƙarfi. Har suka shiga gidan suka zauna, babu wani abun tsoro da ya faru, don haka suka saki jikinsu tare suka shiga kicin suka dafa abin da za su ci. Washe gari wajen ƙarfe 10 sai ga Abida da maganin da mahaifinta ya amso musu. Ruwa ne cikin galan wanda za su ɗiba su watsa a duk wata kusurwa ta cikin gidan lungu da sako. A ban ɗaki ne kaɗai ba za a zuba ba saboda ayoyin Allah ne a ciki. Sauran kuma sai su sha. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba, ganin an kwashe wata 4 amma babu wani abun tsoro da ya sake faruwa da su. Inda cikin Zinatu ya shiga wata na 8, duk wasu kayan bebi sun gama siyan komai, musamman yanzu da hankalinsa ke kwance ba su da wata damuwa. Hatta mahaifansu ba ƙaramin daɗi suka ji ba ganin yadda maganin da malamin ke badawa yake aiki da izinin Allah. Cikin Zinatu ya shiga wata na 9, haihuwa ko yau ko gobe. Azabar naƙuda ce ta tayar da ita daga baccin da ya ɗauke ta. Miƙewa ta yi zaune tare da cije leɓanta tana tayar da Yazid. Saurin miƙewa ya yi zaune yana laluban fitila. Kallo ɗaya ya yi mata ya fuskanci naƙuda ce, gashi bai da kayan aiki a gida, don haka ɗaukar ta yayi suka nufa asibiti. Kai tsaye asibitinsa suka nufa. Da taimakon nurse wadda ke duty a ranar tare da shi suka samu Zinatu ta haihu. Daidai lokacin da bebin ya zo duniya, numfashin Zinatu ya tsaya cak, idanunta suka kakkafe, tsabar farin cikin da yake ciki ya hana shi lura da halin da Zinatin ke ciki. Ɗaukar bebin yayi tare ɗaukar ɗan ƙaramin almakashin da ake yanke cibiya da shi ya datse cibiyar. Yarinyar kamar jira take yi, sai gani yayi ta buɗe daradaran idanuwanta tare da watsa masa harara. Tace da ka datse min cibiya, shin ne na baka umarnin aikata hakan? Jinjirar ta faɗa tare da zare masa idanuwa. Tsabar ruɗewar da nas ɗin ta yi da kuma ƙarar faɗuwar jinjirar da ta ji daga hannun Yazid, gashi yana ja da baya-baya tare da nuna ta da hannu, bakinsa yana makyarkyata. Shiko Latif ganin kamar matarsa na cikin ruɗu, ganin yadda take nuno shi da yatsa, ya saka shi isowa gare ta da sauri yana tambayar lafiya? Mai kama da kai Latif, yanzu ya iske na a wurin nan har da diyarsa. Sakai na gani Latif da mamaki yake kallanta dan ya lura kamar bata cikin hayyacinta. Kwantar da hankalinki Latifa. Shi mai kama da ni din yana ina? Nuna min shi. Gefenta ta kalla tare da nuna wa Latif, sai dai bai ga komai ba. Ita ma da tsabar mamaki take kallon wurin ganin babu kowa a wurin. Bacewa suka yi. Latif ka yadda da ni, yan suke tsaye a wurin nan shi da wata karamar yarinya mai ikirarin ne ce mamanta. Ganin in bai nuna ya yadda ba, Latifa za ta iya sakawa hankalin mutane ya dawo kansu. Dan yanzu haka ma wasu sun fara kallon su. Na yadda Latifa, amma abin da nake so da ke shine tashi mu tafi gida mu karasa maganar a can. Domin kin ga nan hankalin mutane zai iya dawowa kanmu. Ledojin ice cream din ya ɗauka tare da kama hannunta suka shiga mota. Duk inda ya so ta kwantar da hankalinta abin ya ci tara dan sai famar rusa kuka take yi. Da ƙyar ya samu ta karɓi ruwan da ya mata addu'a ta sha, babu jimawa barci ya awon gaba da ita. Latif kwana yayi da niyyar gari na wayewa zai je gidan wani malamin addini wanda yake ɗaukar karatu a wurinsa. Ya san ba zai rasa maganin abin da ke damun matarsa ba a wurinsa. Bayan gari ya waye jikinta babu ƙwari ta tashi ga faɗuwar gaba da ke damunta. Latif da kansa ya haɗa musu kalaci. Wajen ƙarfe 4 ya ce ta shiga gidan makwabciyarta zai je ya dawo. Amma ta fita da wayarta. Bayan shigarta gidan makwabciyarta labari suke yi, amma ji take gabanta na faɗuwa sosai. Dauriya ce kawai take yi. Anya kuwa Latifa kina lafiya? Naga duk baki cikin hayyacinki. Bari kawai makwabciya, gabana ke ta faɗuwa tun da gari ya waye. Ƙarar wayar da ta ji ne ya saka ta ɗauko wayar tata, sai dai sabuwar namba ce. Ɗauka ta yi da sallama ta kara wayar a kunnenta, gabanta na tsananta faɗuwa.
Tamkar wadda aka soka da allura haka ta miƙe tsaye tare da dafe kanta da furta Latif ɗin, sai gani ta yi ta saki wayar ta sulale a ƙasa. A kiɗime makwabciya ta ɗebo ruwa ta shafa a fuskar Latifa. Dogon ajiyar zuciya ta sauke tare da rushewa da kuka. Latifa, me ya faru? Me ke damunki? Latif ya yi hatsari, yanzu haka an wuce da su asibiti. Wa ma ya sani ko mutuwa ya yi suka ɓoye min. Ta ƙarasa magana tare da rushewa da kuka. Subhanallahi, kamata ya yi ki hanzarta zuwa ki ga halin da yake ciki, amma ba zan bar ki ki tafi ke kaɗai ba. Bari in kira mijina in sanar da shi sai mu tafi tare. Gidan ta kulle suka ɗauki hanyar asibiti, gaban Latifa na faɗuwa. Suna zuwa suka tarar da mahaifansu har sun riga su zuwa. An hana kowa shiga inda Latif yake domin allurar da aka yi masa sun saka shi wani irin barci. Kuka Latifa ke yi tamkar ranta zai fita, dan gani take yi kamar Latif mutuwa yayi suka ɓoye mata. Haba Latifa, shi bawa da ɗaukar kaddara aka san shi. Kuka ba zai magance miki komai ba, face ya sake jagula al'amari. A wannan lokacin Latif addu'ar ke yake buƙata. Mahaifiyar Latif ta karasa maganar da sigar lallashi tana babbaga bayan Latifa. Ai Hajiya, da ma ƙyale ta kika yi. Tun da muke fama da ita, ta tayarwa da kowa hankali, da me za mu ji da ciwon Latif ɗin koko da kukan da take yi. Cewar mahaifiyar Latifa, Hajiya, ku yi haƙuri ku matsa daga ƙofar ɗakin nan, Latif yana buƙatar hutu. Surutun da kuke yi zai iya tayar da shi. Wani likita da fitowarsa kenan daga ɗakin ya faɗa, tamkar kazar ta tono wuƙar yanka ta, haka suka matsa can gefe tare da zama bisa kujerun da aka tanada. Kowa ya jingun jingun. Latif bai farka ba sai da aka kwana har gari ya waye kafin ya fara buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi. Miƙewa ya yi zaune tare da dafe kansa da ke barazanar tarwatsewa. Ɗaya bayan ɗaya abubuwan da suka faru suka shiga dawo masa tamkar yadda madubi ke dawo maka da hotonka. Ƙarar turo ƙofar ce ta saka shi kallon wurin. Latifa ce hannunta riƙe da kwaf ɗin ti mai kauri. Kujerar da ke gaban gadon ta zauna, sai gani yayi ta fashe da kuka. Ya ce, haba Latifa, me na kuka bayan ga na Allah ya tashi kafaɗuna? Ko so kike nema in biye miki mu hau kukan a tare? Hawayenta ta share tare da girgiza kanta. Kwaf ɗin hannunta ta miƙa masa sai da ya shanye tas, sanin ta ajiye kwaf ɗin. Tana mayar da numfashi. Ta ce, shi ne ya haddasa maka hatsarin nan ko? Ya tsinkayo muryar Latifa tana faɗa. Shiwa, aljanin da ke bibiya ta mana. Ta bashi amsa. Shiru yayi bai tanka mata ba, dan ya tuna a hanyar ta zuwa gidan malamin ne wani bakin kare ya gifta masa. Garin ya kauce masa sai ji yayi jifa da motarsa. Bude idon da zai yi sai ya gan shi kwance a saman wannan gadon. Ta ce, kada ka ɓoye min Latif, na san shi ne domin shi ke bibiyar rayuwarmu. Komai ya faru na san ni ce na jawo maka. Ta ƙarasa magana tare da rushewa da kuka. Subhanallah, Latifa, kada ki yi sabo mana. Komai kika ga ya faru da ɗan adam to Ubangiji ya rubuta haka a kaddarar rayuwarsa. Don haka ki daina tunanin cewa wani zai iya yi ma wani abin da Allah bai rubuta masa ba. Ko da wasa kada ki bari wani ya san da wannan maganar, kin ji? Shigowar iyayensu ya sanya Latifa saurin share hawayen fuskarta. Latifa, zuwa kika yi kika tayar masa da hankali ko? Idan kika sake ba za ki sake zuwa ba, cewar mahaifiyarta. Umma, ba kuka take yi ba, ƙwaro ne ya faɗa mata ido. Latif ya faɗa. Ta ce, oh, yau ni na ga abin da ya fi zare tsayi. Ina likita yake ya zo ya sallame ku, don kuwa na ga kawarki. Kai ne hada tarewa matarka faɗa ko? Sun koyar da kansa yayi ƙasa yana so sarƙiya. Sauran mutanen da ke ɗakin tuntsirewa suka yi da dariya. Kwanan Latif 5 a asibiti aka sallame su suka koma gida. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.